Madalla, an gaishe ka Muhammad Ibrahim Pantami da wannan rahoto. Gwamnatin jihar Bauchi, 'yan kasuwa da al'umma suna ci gaba da nuna matuƙar farin ciki da shirin taron zuba jari na Bauchi da zai gudana a ranakun 8 da 9 ga watan Oktoba na shekara 2025 a sabuwar cibiyar taro ta ƙasa da ƙasa da aka gina a Bauchi. Taron, wanda ke jan hankalin masu saka jari daga cikin gida da ƙetare, ana sa ran zai buɗe sabbin damar ci gaban tattalin arziki da walwalar al'umma a jihar. Wakilinmu Muhammad Rabi'u Bello na ɗauke da cikakken bayani.
Taron mai taken "Gano sabbin hanyoyin ci gaba na zuba jari a Bauchi" na jan hankalin manyan masu saka jari da al'umma waɗanda ke ganin Bauchi a matsayin muhimmiyar cibiyar bunƙasa tattalin arziki a fannoni irin su noman zamani, makamashi, fasahar sadarwa, masana'antu, ma'adinai da yawon buɗe ido. Manyan 'yan kasuwa daga sassa daban-daban na faɗin duniya da nan ƙasa Najeriya sun tabbatar da niyyarsu ta halartar taron da kuma amincewa da ingantaccen yanayin kasuwanci da damarmakin tattalin arzikin jihar Bauchi. A cewar gwamnan Bala Muhammad, Bauchi na da albarkatun ƙasa da dama da kuma damar zuba jari mai yawa, kuma gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar samar da yanayi mai sauƙi domin bunƙasa kasuwanci da ci gaba mai ɗorewa. Sabuwar cibiyar taron ta ƙasa da ƙasa da aka gina da kayayyaki na zamani na shirye tsaf domin karɓar tattaunawan kasuwanci, zaman gina alaƙa kuma tarukan jama'a domin tabbatar da ƙwarewa mai sauƙi ga mahalarta. Kwamishinan kasuwanci, masana'antu da zuba jari, Muhammad Salisu Gamawa, ya bayyana cewa Bauchi ta gano fiye da damar zuba jari guda 130 a cikin fannonin tattalin arziki 10, kowanne zai samar da riba mai yawa da ci gaba. Sakataren gwamnatin jihar Dr. Aminu Hammayo ya ƙara jaddada cewa gwamnatin jihar ta buɗe ƙofofin haɗin gwiwa da kamfanoni masu zaman kansu domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa da samar da guraben ayyukan yi. A matakin al'umma, jama'a da ƙananan 'yan kasuwa sun bayyana farin cikinsu bisa yiwuwar taron da zai buɗe sabbin damar bunƙasa ƙananan sana'o'i, ƙarfafa matasa da samar da horo ga masu tasowa a faɗin jihar. Gwamna Bala Muhammad ya ƙara kira ga jama'a da su halarci taron, yana mai jaddada cewa taron ba na 'yan kasuwa kaɗai ba ne, amma na kowa da kowa ne, musamman domin bunƙasa rayuwar al'ummar baki ɗaya. Jerin gwanon wayar da kai da aka gudanar a manyan birane irin su Legas, Abuja, Enugu da Kano sun taimaka wajen yaɗa bayanai ga jama'a da masu saka jari, tare da tabbatar da Bauchi a matsayin cibiyar zuba jari mai ɗorewa a Najeriya. Hukumomi sun tabbatar da cewa dukkan shirye-shirye na tsaro, jigilar mutane da masaukai sun kammala domin tabbatar da taro mai cike da tsaro, inganci, nishaɗi ga mahalarta, 'yan kasuwa, jama'a da baƙi da ƙasashen ƙetare. Daga jihar Bauchi, Muhammad Rabiu Bello Al, Kaftan TV Hausa.